Yanzu malam zai lissafo mana waɗansu abubuwa idan suka faru da mai rantsuwa to ya yi kari, ma'ana ya kare rantsuwarsa, zai kafara. Sai ce wa haythu in lam takun lahu niyya wala bisaqa bi fawti ma halafa alayhi walau limani'in shar'i aw sariqatin la bika mawti hamami fi la yadhbahannahu. To malam yake cewa ya kare rantsuwarsa, ya yi kari, ma'ana zai kafara kinin. In lam yakul lahu bayyinatu, in ba yana da wata hujja da ta ƙayyade rantsuwarsa ba ko ta khassase umumi, ma'ana jama'u da yayi na a kalmarsa na rantsuwa, wala bisa da babu kuma dalili da wata ƙarina da aka fahimci abin da yake nufi a rantsuwar nasa, to kari ya kama shi, rantsuwa zai kafara bi fauti ma halafa alaihi, idan abin da ya rantsuwa akan shi ya fauti, ma'ana ya kubuce ba shi. Walau limani shar'i, ko da ko abin da ya fautin abin dalili ne na shari'a ya hana abin. Misali suke ba da misali, mutum ya ce wallahi wannan daren sai ya tara da iyalansa, ya rantse, yana isa sai tana al'ada. Kun ga wannan shari'a ta hana shi ya tara da matarsa tana al'ada, yanzu kafara ta kama shi. Amma idan ya zama to babu wata bayyana, wata hujja, dalili da yake nuna cewa bar da irin wannan halin, tunda ya yi itilaki ne bai kaidi ba, sannan kuma babu wani sababi da ya sa ya wannan rantsuwan da za a gane yanzu ga dalilin da zai hana shi kafara. Aw sarakatin, ko da ya je ta abin an sace shi, shi na rantse da Allah akwai gidana, wallahi kyautar ta zan yi, na ma ba da ita kyauta kawai. Yana zuwa gida sai ta da an sace, kafara ta kama shi, in dai ba an samu dalilin da ke nuna wani abu makamancin haka. La bi kamar hamami fi la yadhbahannahu, badda kamar mutuwan tantabararsa ko hasbiyansa ko kajinsa da ya ce wallahi sai na yanka kaza ta yau, bari in dawo sallan azhar, yana zuwa ta da ta mutu, to nan kafara bata kama shi ba. Wa bi azmi ala diddihi, ko kuma mutum ya rantsuwa zai yi wani abu sai kuma azama ya yanke zai kishiyan wannan abu, ma'ana ya fasa kenan, to shi ma nan hanisa, ya yi kari, ya kare rantsuwarsa. Wa bin nisyani in aqalaqa, haka ma idan ya manta abu, ya yi rantsuwa zai aikata abun ko ba zai aikata ba, sai ya manta sai ya yi ko sai bai yi ba har lokacin yin ya wuce. In aqalaqa, idan ya yi itlaqi, ya saki, ya saka sakaka, babu sasari, babu kaidi, ma'ana bai ce in bai manta ba, ce wallahi zai aikata kaza sai in ya manta ko ya kuskure, to shikenan sai ya masa amfani wannan kaidin. Amma idan ya saki maganan ba kaidi, to kafara ta kama shi, ko da da mantuwa ya mance abin ko ya ƙi. Wabil ba'dhi, ko kuma ya aikata wani sashi na abin da ya rantse ba zai yi ba, ba zai yi ba. Misali ce ya rantse da Allah ba zai ci wannan biredin ba, sai kuma ya gutsura to ɗan loma ɗaya, to kafara ta kama shi, sai in an fahimci dalili da abin da yake nufi bar da wannan loman. Akasul birri, akasin rantsuwa birri. Ita rantsuwa birri ita ce rantsuwar da mutum ya ce sai ya yi. Misali ya ce ya rantsa da Allah sai ya ci biredin nan, ko da ya ce dukansu sai ya ci wani ɓangare, to shi kenan ba zai kafara ba. Shi ne akasul birri. Wa bi sawiqin aw labanin fi la akulu la ma'i, Yace misali haka kuma mutum ya karya rantsuwarsa, kafara ta kama shi idan ya ci gari, irin soyayyen gari na ke daka gari a soya shi, matafiyi na amfani da shi, ko labanin ko nono, fi la akulu, inda ya ce ni la akul, na rantse ba zan ci ba. To sai kuma abin da yake nufi kila ya yi motar da kansa ne kawai, shine manufansa. To sai ya afa gari, ko ya jika gari ya sha, ko ya sha nono. To nono abinci ne, abin sha ne, to kafara ta kama shi saboda nono abinci ne kuma abin sha. Lama'in, banda inda ya sha ruwa, ya ce ya rantse da Allah ba zai ci ba, sai ya sha ruwa, to ruwa ba ci ba ne. Suka ce sai dai in ruwan Zamzam ne ya sha kuma da niyan ƙoshi, kuma dama rantsuwan da ya ba zai ci ba, so yake azabtar da kansa da ƙoshi da yunwa. Wala bi tasahhurin fi la ata'asha, haka nan kuma bai yi kari ba, kafara bata kama shi ba inda ya ce la ata'asha, na rantsa da Allah ba zan ci abincin isha ba, abincin dare ba, sai kuma gashi yana sahur. To sahur ba a sha ba ne, to na haka dan kafara bata kama shi ba, sai dai in a manufan shi ba wai abincin yamman yake nufi kawai ba, a yana nufin ya azabtar da kansa ne da yunwa na wani lokaci. To shikenan sai ka fara in ya ci abincin sahur. Wa zawaqin lam yasil jawfahu, haka ma bai yi kari ba, ma'ana babu kafara a kan shi idan ya ɗanɗano ɗanɗanon da bai kai cikinsa ba, ya ce wallahi ba zai ci abincin nan ba, ko ba zai ci abinci ba a wannan lokaci, sai kuma ya ɗanɗana irin akan harshe ɗin nan, in dai bai kai cikinsa ba, to kafara ba ta kama shi ba. Wa bi wujudi akthara fi laysa ma'i ghayruhu limutasallifin la aqalla, haka nan kafara ta kama mutum yayi kari, ya kare rantsuwarsa, idan aka samu sama da abin da ya rantsuwa cewa su ke da su, shine a inda ya ce wallahi ban da komai sai wannan 2,000, sai 2,000 a gidan. Ya faɗa ka da mutasallifin ga wanda ke bin shi bashi, wani ke bin shi bashi 5,000, ce to kai na zo san kuɗi na lokaci yayi, ce wallahi ba komai a gidan nan sai 2,000. Da aka shiga aka dan matsa, sai gashi an samu 3,000, to kafara ta hau kansa. Shine wabi wujudi aksar, idan aka samu sama da abin da ya faɗi a inda ya ce wallahi laysa ma'i gairu, sai dai idan irin rantsuwan ne ta lagau da mutum ya saba ya sashen rantsuwa ko mai ce wallahi kaza ɗin nan, amma ina nufin rantsuwa ne mun aqida da ya kullata. To la aqal, banda inda aka je aka laluba wasu aka samu bai kai 2,000 ba ma, 1,000 ne a gidan, shi na ma tsammanin 2,000 ne, to nan babu kafara akan shi. Wa bi dawami rukubihi wa lubsi fi la arkabu wa Albasu, haka idan ya dawwama rantsuwarsa, ya yi karin rantsuwa, kafara ta kama shi a inda ya dawwama akan abin hawan ko a tufafin da yake sanye da ita, a inda ya ce la arkabu, ya rantse da Allah ba zai hawa wannan motar ba, kuma yana cikin ta, yana kai, ko kuma ya ce wallahi wannan tufafin ba zai sanya ta ba, ko ya daina sanya ta. To yana faɗa haka sai ya sauka motar, yana faɗa haka sai ya cire rigan. To idan ya dawoma a ciki ko kuma ya dawoma da rigas, to kafara ta kama shi, yayi kari. Ya ce lafi ka dukhulin, banda kaman dukhul, shiga, inda yana cikin gida ya ce wallahi shi ba zai shiga wannan gidan ba, to kuma ai dama yana ciki. To nan mai kafara bata kama shi ba ko da ya dawoma. Muna da gurin kwana gaba kaɗan, a haƙuri. Wa bi dabbati abdi fi dabbati, haka nan ma ya yi kari, ya kare rantsuwarsa, kafara ta kama shi Inda ya hau dabban bawansa, a inda ya rantse ce wallahi ba zai hau dabbarsa ba, ya rantse da Allah ba zai hau dabbarsa ba. Kayan yanzu mutum ya ce ya rantse da Allah ba zai hau motarsa ba a yau, ya ƙayyade da yau, kawai sai a gan shi da motar bawansa. Kamar yanzu sai a ci sai a gan shi kuma da mota a cikin motar ɗansa yana tuƙawa, to kafara ta kama shi, saboda kayan bawa na mai gidansa ne. Haka ma kayan ɗa, anta wa maluka li abika, kai da dukiyarka na babanka ne. Da haka motar ɗansa motarsa ce. To Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu tashi wa bi jam'il aswad fil la'adari bannahu kaza. To shi ma daidai yana da haɗe da karatun baya, amma saboda ya yi yawa, Allah ka amfanar da mu. In akwai tambaya sai a ɗan yi. Yawa sai a ɗan yi, nake cewa ba yar tambaya ba, ko jiya ne ce yar tambaya, amma al'ada ta cewa nake inda tambaya sai a ɗan yi. To, wa alaikum salam. Na'am.
Mutum a baya ya yi wata rantsuwa da kafara ta hau shi. Amma shi a bayan bai ɗauka
Kafara wani.
Saboda an yi karatuka da yawa waɗanda mutane muna wasu abubuwa wanda muka da za mu tsammanin kafara.
Eh, sai yanzu karatu ya mutum.
A yanzu ba ya mutum.
To sai ita istighfari dai shi kenan, sai ta gaba. Baya akan rashin sanin cewan hakan ba daidai ba ne. Ba za a ce zai lissafa ya biya kafarori ba. Za ga usulin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fatoyinsa bai ce mutum ko koma ba, rama baya. To daga yanzu a dasa. Ai kaga aka yin musi'us sala, kaga shi aka yake sallar sai na a gani aka nuna mai, ba a ce to gyara baya ba ko kuma wani abu makamancin haka. Amma inda wani abu ne na alkawari kamar alwashi, mutum ya ce zai yi tun da bai san hukuncin na ya kama shi ba, to sai ya aiwatar. Amma irin waɗannan abubuwan da suka hau kan mutum da kanasa da mahalicinsa da bai sani ba, iliminsa bai kai ba, sai yanzu ya kai, to sai ya ɗaura daga inda ya tsaya. Wallahu alam. Na'am.
Amma wannan karatu yana so ya ba mu tarbiyyar Tarbiyyar yin rantsuwa kan wasu abubuwa ne wanda mutum ya san ko kana da iko a kai, sai ka rantse.
Na.
Rantsuwan nan ana so a dan dakata, ba kullum yake fita daga bakin mutum ba. To misali, saboda kamar Sokoto, Sokoto ba sun sauran wurare ba, da wuya domin sun rantse ko kayan sai da sayar wannan, ce nawa kake sai da wannan, sai ga maka ga inda nake sai da shi. Ba za ka san haka ba, a'a, an samo shi haka Allah sai ka tambaye.
Eh, ba zai ce maka wallahi.
Eh, ba zai ce wallahi ba.
Ce saboda Allah ba zai ce maka wallahi ba.
So yana so ya koyar da mu haka ne.
Eh, gaskiya ne, tarbiyya ne. Kasan kasashenmu na Hausa, lokacin bayan kafa daular Dan Fodiyo, an tarbiyyanci mutane tarbiyya ta ilimi a aikace. Kamar yadda wasu da tarihin Dan Fodiyo, Allah ya ji suke faɗi, ya kasa mutane, akwai ɗaliban ilimin sa gagga wanda da Larabci ke musu karatu, waɗanda kuma sauran mutane ne wanda ba su da lokacin za su iya yin karatu, amma ana masu wa'azi da sauran da kashe-kashe da ya kasa mutane. To duk abin da aka faɗi mutum a wajen wa'azi, a tarbiyyar da aka ba mutanenmu, zai je sai ya sanya shi aiki, ha kuma zai sanya 'ya'yansa a kai. To wal Allah irin wannan tarbiyyar ne tana shi su haye a wannan lokacin, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana dan kasuwa ya riƙa rantsuwa din ya ci sai da kayan shi da rantsuwa. To sai zama to kila har tarbiyyar su kenan.
Da haka zai wuya an ka zo ka ciniki ka ce saboda Allah me kaza, ya ce maka wallahi kaza ne. To kila tarbiyyar ne ta biyu har yanzu suke haka. Waɗansu kuma da sun saki tarbiyyar, abu ne mai ba ma ka ce ma ya rantsa ba, ya rantsi, ya zama masa normal rantsuwa. To idan yana na son zuciya ne, kaga ya saba mu shari'a. In kuma ba na son zuciya ba ne, to dama ai ba laifi ba ne rantsuwa idan akwai buƙatuwan yin ta. Sannan kuma a kasuwa, a ciniki, kamar yadda kawo misali, don ka ce mutum gaskiyan abu kaza ne, a shari'ance bai hana ta yi ko ragi. Waɗansu na da fahimtar sun ce gaskiya, in sun yi ragi ma sun yi laifi ne. To abin da ma za ka iya cewa gaskiyar su 1000, ka kuma ɗauka ka ce ma je kana baka, to bantana kuma ragi. Ko ka kai kwante ba kuɗin moto, dan ka ce mai gaskiya, ka ga zai maka fauti ya wuce, ce ka zo mai kaɗan rage, duk ba saba mu shari'a ba. Dama can ko bai ce gaskiyarsa kenan ba, ai dama ba ƙarya ya faɗi ba, ciniki ake yi, yana neman sa'an ka ne, kai ma kana neman ka latsa. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.